بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الكاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda yake ƙara maimaita mana wa'annan lokuta masu albarka inda za mu ci gaba da karatun mu na littafin Ruhul Adab na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Bayan haka muna miƙa gaisuwa irin na addinin musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun yi magana, mun kwana akan baitin wa qalub murabbiyan kabiran nasihan kamila irfanin imaman salih malliku nafsaka ala tudabbiri wa kun kama yitin dawama tudabbiri. Wannan baituka da shehu ya kawo cewa a nemi shehi na tarbiyya. A karatunmu na baya mun faɗi ƙa'idodin da ake so muridi ya bi ya siffanti da su kafin saduwarsa ga shehin tarbiyya. Mun faɗi haka ko? To, abin da ya rage ya kamata mu ƙara fahimta a ƙarƙashin baitin su waliye idan suka yi magana fa duk baiti ɗaya a nan za a iya mai da shi littafi. Duk baiti ɗaya in za a warware maganarsu da saƙon shi sai a mai da ita littafi. To amma muna bin abun daidai da yadda muke so mu fahimce shi a waye ba a kifa ba. Yanzu abin da za mu yi a kan sharhin baitin shine sanin yanda ita lamarin ɗariƙar yake. Ya ce lam kai sani anna ɗariƙata, cewa ɗariƙar tijjaniyar nan da muke kai ta jari madaduha, madadinta yana gudana. Ma'ana madadi ma'ana shine ƙari, ƙari, ƙarinta yana ƙaruwa. Yanzu ɗan adam lokacin da aka haife shi baya iya komai, har ya zama zai iya zama, har ya iya rarrafe, har ya iya tsayuwa, har ya iya tafiya, har ya iya gudu. Kuma dan ba shi da riga ba shi da wando bai dame shi ba a farkon lamarinsa. Amma akwai lokacin da za a zo gaba ko bulewa wandan ya yi hankalinsa baya kwanciya. To madadi ake masa a jismiyarsa da aƙaliyarsa, hankalin ma madadi yake samun ƙaruwa. To madadi na wannan ɗariƙar imani, ƙaruwar imani, ƙaruwa, ƙaruwa shine madadi. Tajari madaduha, madadinta yana gudana ne fil harfaini, a cikin harfa guda biyu, a cikin harafi guda biyu. Alharful muktasilu na farko ana kiransa harful muktasilu, ma'ana harafi mai saduwa. Yanzu za ka samu tun daga ka injin da yake teku da waya ta taso har daffon nefarmu na Gombe, ba inda in waya ta tsinke wutar ba za ta zo Gombe ba. To harafi muktasil wanda daga Allah da Annabi da Shehu Tijjani ha zuwa kan shehinka harafi ne muktasil mai saduwa. Akwai wayarin tabbatacce wanda ba inda ya yanke saboda kar wutar ta zama babu, ko kuma in fayil ya rabu ruwan zai isa can gefen ne? Ba zai isa ba. To harafi na farko a ɗariƙa shine harful muktasil, harafi da yake saduwa. Na biyu wa harful munfasilu, da harafi mai yankewa. Ɗaya mai sadarwa, ɗaya mai yankewa. An fahimci biyu? Wannan su ne harfa na ɗariƙar Tijjaniya wanda madadin Tijjaniya yake gudana a cikinsa. Sai suka ce wa man ta'allaka bi halfil munfasil, duk muridin da ya ratayu da harafi yankakke a cikin ɗariƙan nan, to laisa lahu, Ba shi da komai illa fadalul wurdi faqat, sai dai falalar wurdi kawai. Kana da ladan istighfari, da ladan salati, da ladan hailala, amma abin da ake samu a cikin istighfari da salati da hailala ba za ka same shi ba. Me amfanin shan ruwa ya raba ka da yin ruwa? Me amfanin cin abinci, ma'ana ya raba ka da yunwa? Me amfanin sa wando da riga ya rufe maka tsaraici? Idan kuma ka fito jama'a suna ganin tsaraicin, ina amfanin riga? To duk wanda ya haɗu da harafi mai yankewa, laisa lahu illa fadlul wurdi faqat, ba shi da komai sai dai falalar wurdi kawai, da sai da salati da hailala kayi an baka lada shikenan. Wallazi wasala, amma duk muridin da ya sadu bil harfil muktasil, da harafi mai saduwa daga kansa hacan halarar, babu inda waya ta tsinke. To huwallazi shine muridan da yufadu alai, za a yi kwaranye a kansa fuyudul ulum, kwaranye na ilimai arrabbaniyati, zai samu kwaranye na ilimai na Ubangiji, saboda fayil ɗin da ka halarar Allah har kan shehinsa har kansa babu inda ya huje yana tafiya. Wayar wutar da take tahowa da haka inji na halar Allah ba inda ta yanke, ba inda fal ya faɗi, ma'ana har kansa. To wannan zai samu kwaranyan ilimai na rabbaniya na Ubangiji. Wal ma'arif, da ma'arifa al-ilahiyyati na sanin Ubangiji, wanda ya sadu fa da harafi mai saduwa. Wal lada'if, da lada'ifil ulum, wasu ilimai ne lada'if wanda in ba wanda Allah ya yarda da shi ba bare san su ba. As-samadaniyati, na abun nufi da buƙata shine Ubangiji. Ka sai yanzu ko mu ɗin nan ne, wani ba shi da lafiya, Allah ba ni lafiya, wani ba shi da kuɗi, Allah ba ni kuɗi, wani sun yi faɗa da matarsa, Allah ya sa a daidaita a yajin nan ta dawo, wani ba shi da abinci, Allah ba ni abinci. Kowa nan ɗin dai nan ne matattararsa. To wannan matattarar, to da ka samu da ɗa'ifin ulumi na wannan wajen. Wal imdadati, da madadi asafiyati, tsabtataccen madadi. Ba yanzu kamar yanzu ruwan gora ɗin nan da ake sha, ai ba da yake da na rijiya ba, saboda rijiya in an yi guguwa leda bag ne da kabola take da hakwata take can, sai ruwan ya girgije ya ku shanye. Kana tsamma wannan tacaccen ruwa ka sha? Ko an yi ruwa ya biyo lambatu, ya ebo kwatami, ya yi kaza, ya je ya tara a kogi irin daɗin ko wannan an sa alimu ana turowa jama'a suna shawa suna tsammanin kyakkyawa. To imdadatu safiya madadi ne tsabtacecce daga halar Allah zuwa ga muridi, babu inda shedan ya zai iya kutse. Ar-rahmaniyya na rahmaniyar Ubangiji. Wal anwarul qudusiyya, ma'ana da haske na tsarkin zatin Allah mutum zai same shi. Wa huwa allazi, shine wanda izalaqana kan dariqata, wannan muridin, wannan muqaddamu wanda shi yake kan harful muktasib, idan ya lakanta maka dariƙa ka karɓi dariƙa a hannunsa, wannan muqaddamu, to tasilu fil hadarati qudusiyati, wannan muqaddamu wanda shi yana kan harful muktasib, iza laqanaka dariqata, idan ya lakanta maka dariqa, to tasulu kai muridansa, tasulu zaka sadu fil harat fi hadaratul qudusiyya, zaka sadu zuwa ga halarar tsarkin zatin Allah, saboda shi ai harafinsa sadadde ne. Wata kudu kuma kai muridin zaka kutsa, zaka yi nutsu irin yadda mutane a kogi suke nan, su toshe hancinsu kawai su zunduma ciki. To wata kudu zaka kutsa fi bihari tauhidi, a cikin koguna na tauhidin Allah.
Mutane yadda suke ganin tauhidin da aka rubuta a littafin nan, wannan duk ba wani abu ba ne, shimfiɗi ne kawai, nozuri ne. Watan ƙalib za ka juya arifan, ka zama masanin Allah tsantsa, rabbaniyan, ma'ana wanda ya zama ka samu sanin Ubangiji na Allah. Fi hazihi ɗariƙati, a cikin wannan ɗariƙa, la mahalata, babu makawa, bi quwwati fayadati, saboda ƙarfin kwaranyan biharu, kogin fuyudin tijjaniyati, kogin nan na kwaranye na ɗariƙar Tijjaniya. Wannan shine wanda ya sadu da muƙaddamin da yake kan harfin muktasib. Wal muqaddimu, ya ce ka sani shi fa muqaddami fi hazihi dariqati, a wannan dariqa ta Tijjaniya, muqaddima ne, muqaddamai biyu kadai ake da su a dariƙar Tijjaniya. Fal awwalu, muqaddami na farko, qaddamahu al-qalamu wal qirtas. Shi wannan muqaddamu abinda ya kaddamar da shi, ma'ana shine alƙalami, shehinsa da yake son sa, muƙaddaminsa da yake son sa, kalifansa da yake son sa, kawai ya rubuta masa ijaza cewa na baka muƙaddamanci. Ya rubuta takarda kuma da alƙalami ya ba wannan muridin. To shi wannan muƙaddamin na alƙalami da takarda ne. Wa huwa, wannan muƙaddamin, fi wadil hijab, ku kunna solan nan, yana cikin wadi, ma'ana kwazazzabo, alhijabi, ma'ana na hijabi, yana cikin kwazazzabo na hijabi. A kar ku kashe wancan. Fi wadil hijabi, yana cikin wadi na hijabi. Muƙaddamin da aka ƙaddamar da shi da takarda da alƙalami, to huwa fi wadil hijabi, wannan muƙaddamin yana cikin wani rami ne kawai na hijabi, wa zulmati, da duhu, ma a husnul itiqadi, tare da kyawun itiqadinsa. A yau kuma Allahu alam, a yau wannan su ne suka fi yawa. Ai an ƙaddamar da ni, ina takardar? Gata. To ga gidanka. Muƙaddamin alƙalami da rubutu, to ga gidanka, kana cikin wadin hijabi da duhu tare da kyakkyawar niyya. Wa haza, to wannan muƙaddamin da aka ƙaddamar da shi da takarda da alƙalami, muriduhu, muridinsa, la yanalu kasiyatu dariq, da zai samu asalin abin da ake buƙata a cikin ɗariƙar Tijjaniya ba. Indai wannan ne shehinka, ba za ka samu asalin abin da ake nema a ɗariƙar Tijjaniya ba. Wala yuftahu alai, kuma ba za a yi maka fatahi ba, bi asrarin ɗariƙati, da asararai na ɗariƙa, ba za ka samu fatahi na asararai na ɗariƙa ba. Walaisa lahu, wannan muridin bai kasance tare da shi ba, illa fadlul wurd faqat, kawai falalar wurdi, kana istighfar lazaman safe yamma wazifa zikin jima'a shi kenan, la ghayr, banda wani, banda wuridin nan, kai kan babu wani zauƙin da za a samu tattare da kai, babu wata ma'arifa da za a samu tattare da kai, babu wani shauki da za a samu tattare da kai, saboda kai muridi ne na harfin munfasil. Wa mallam yufaqa wa mallam yuqafka bi babillah, duk wanda bai tsayar da kai a ƙofar Allah ba, a ƙofar fadar Allah, bai kai ka bakin ƙofa ba, fayyaftahu alayka ɗariƙin tauhid, domin a buɗe maka hanyar tauhidi, fa huwa akuka fi ɗariƙati. To wannan ɗan uwanka ne a cikin ɗariƙa kawai, muridi ne ɗan uwanka, shi ma muridi ne, ba shehi ba ne, muridi ne, ba muƙaddami ba ne. Fa huwa akuka fi ɗariƙati, ɗan uwanka ne a ɗariƙa, la gairu, ba kowa ba ne shi. Wa laysa bi shekika, wannan ba shehinka ba ne, fiha, a cikin ɗariƙa, ɗan uwanka ne kawai muridi. Ya yi gaggawa. Yan shekara 5 ce ta ce a bata da za ta shayar.
Me za ta bashi? Wannan shine matsayi, wannan shine muqaddami na harful munfasil. Wal muqaddimu sani, muqaddami na biyu, nadatu hu hawatiful haqiqati, hatifi na haƙiƙa na halar Allah, hatifi ne zai kira shi, zai ji an kira shi, yana zaune zai ji an kira shi. Wa huwa fi wadil qudusi, yana cikin ramin nan na tsarkin zatin Allah, ya tadaddaku fi ardil bisadi, saboda ya dandake, ya dandake, ya dandake, ya yi likis a buwaya da yalwa irin na Ubangiji, kamar yadda Allah ya ce an ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Ya Dawud, na sanya ka ka zama khalifa na a bayan ƙasa. To haka wannan muƙaddamin halara za ta yi masa. Wa hazal muqaddamu, wannan muqaddamin, ja'alana Allahu fi silki dariqihi, Allah ya sanya mu a cikin zirin dariƙarsa, ya zama shine muqaddamin mu, shine shehu. Fa muriduhu, to muridun wannan muqaddamin, ya khruqul hujuba, zai na keta hijabi, ya fasa wannan ya wuce wannan, ya fasa wannan ya wuce wannan, hijabi bayan hijabi zai shiga yana ta kutsawa yana kece su, bi anwarin ɗariƙati, saboda hasaken ɗariƙa, saboda shi ya jona da harafi mai saduwa zuwa ga halar Allah. Wa yakudu, zai kutsa fi biharin tauhidi, a cikin koguna na tauhidi, bil ilmi, da ilimi, al mu'ayyad bin nuri, wanda aka ƙarfafi ilimin da haske ar-rabbani, hasken kuma na Ubangiji, haske na Ubangiji, Allahu nuru samawati. Wa yasilu, to wannan muridin zai sadu ila sahatil qudsi, ma'ana zuwa ga farfajiyar tsarkin zatin Allah, fi bisa samadaniyati, a yalwa na shimfiɗi na Allah abin nufi da buƙata, min bainil jam'i, tsakanin haƙiƙa ba kowa ba komai sai Allah, shine jam'iyya kenan, babu kowa babu komai sai Allah. Wal farki, tsakanin kuma ina nan kana nan, sama ƙasa, gabar yamma, kudu arewa, fatara, arziki, lafiya, jinya, mace, namiji, ƙoshi, yunwa, ka haɗe kuma ka rabe lokaci ɗaya, a haɗa kake kuma a raba kake. Min bainal jam'i wal farqi, tsakanin jam'iyya haƙiƙa wa farqi da rarrabewa shari'a, wasu kuru tsakanin maye ka bugu, wasu hau da ka watsake fayau kake, wal ilmu tsakanin ilimi, wal jahal da baka san komai ba, wa agzi tsakanin ka karɓa, wa tarki da tsakanin ka bari, wal jalali da jalala ba lafiya talauci, wal jamali da jamala hannunka watsar watsar akwai kuɗi, fi kamali cikin cika, wa fana'in da fana'i babu kai, wa baƙa'i da gakana, wa qabdi da danƙewa babu komai, wa basdi da kuma akwai wani abu. Wa haza, to wannan huwa allazi abaha laka, wannan muqaddamu, wannan shehin shine ya bayyana gare ka an tabi alahu nafsaka, ka sayar masa da kanka, shine malluku nafsaka kenan. Kun fahimta? Na baitin malluku nafsaka wala tudabbiri ɗin nan shine huwa allazi abaha laka an tabi alahu nafsaka. Wannan shine ya bayyana gare ka ka sayar masa kanka. Wa yashtariha, ba an ce malluku nafsaka ba, ka mallakar masa da kanka, wala tudabbir, kar ka juya baya. Shi kuma idan ka sayar da kan, wa yashtariha, ya saye ka bi hazihil futuhi, da wa'annan fatahin buɗe-buɗe al-ilahiyyatu na Ubangiji. Wa misul haza, misalin wannan, huwa sheku fi dariqati, wannan shine shehi a dariqa, wannan shine shehi a dariqa. Wa haza, Wannan wanda aka faɗa huwa sahibul iznil khas, shine ma'abucin izini keɓancacce, allazi la yanaluhu illa al-afrad, wanda ɗaiɗaiku ne kawai suke samun wannan izinin. Afradin rijal, ɗaiɗaiku mazaje, ba da safa'in ruhi, bayan ruhinsu ya watsake tsaf, ya koma zuwa ga asali. Wa husulil ilmi, da kyautatuwan ilimi, a tashridi, tubabban ilimi zalla, wa tabridi, da kaɗaitaccen ilimi, wa tauhidi, da tauhidi, tauhidin allazi wanda babu ƙofar tauhidin a takalli, shine takalli, ma'ana tubuwa, ma'ana ya zama ka kwaɓa rigar zunubi a jikinka. Wata halli, da ado, shine ka sa ka bar zunubi, shine ka sa kyawawan kaya. Takalli barin zunubi, tahalli tsayawa akan Allah, shine salatun manzo Allah. Wa tajalli, da kuma tajalli, shine bayyana zatin Allah tattare da kai, shine la ilaha illallah. Fanzur, yace ka duba ya aki, ya kai dan uwana, al muqaddamaini, muqaddamai guda biyun nan, haza qaddamahu alqalam, na farko fa alqalami ne ya kaddamar da shi, wal qirtasi, da takarda, wa huwa fi wadil hijabi, yana ramun hijabi, wa zulmati, da duhu, yahimu, shi ma ya ɗimauce, baya ganin komai, baya taba komai, baya shafa komai, za a iya bindige shi ma a cikin ramu, shedan zai iya bindige shi ya lai hada shi, shi ma bai san me yake kallo ba, bai san me yake ba. To haka bai yake. Wa haza, na biyun nan kuma, qaddamat inayatul ilahiyya, kula ta zatin Ubangiji ce ta ce na kaddamar da shi saboda ya cancanta. Allah ne ya ce kai mukaddami ne. Bi kidabil lisanin rabbani, saboda zance na harcen nan na Ubangiji. Fa ayyur rajulaini, to a cikin biyun nan da Allah wani ɗaya ne a cikin mazajen nan guda biyu tabi'u lahu nafsaka, wanda zaka sayar masa da kanka? Waye zaka sayar masa da kanka ciki? Fal awwalu, na farko, samanuhu, kuɗin da zai baka, huwal fadalu faqat, shine fadalar wurdi kawai. Wasani, na biyu, samanuhu, kuɗin sayarwansa in ya saye ka, alfutuhatul ilahiyyati, zaka samu fatahi na Ubangiji, wa asararin rabbaniya, da asararai na sanin Allah. Fal aqil, to mai hankali, da'ima koyaushe aka bashi zaɓi, ya ɗalubu ma huwa anfa'u, yana zaɓen abin da ya fi amfani ne. Ga ₦1000, ga 500, dubun ko tsohuwa ce 500 ɗin ko kar take, dubun ga ka ɗauka. Wa akbar, kuma yana zaɓen abin da ya fi girma, wa ala, kuma yana zaɓen abin da ya fi ɗaukaka, wa ahsanu, yana zaɓen abin da ya fi kyau. Wannan shine al'adar mai hankali. Wa abdalu, kuma yana ɗaukan mafifici, wa ajmalu, yana ɗaukan mafi ƙaye. Ya ikiwani, ya ku yan uwana, halummu ila qulubil qawm, wallahi ku tattaro ku yi himma zuwa wajen sanin ilimi na sufanci, na ma'arifa, na sanin Allah. Yace saboda me? Kar ku yarda wani shirme ya tsare ku daga halar Allah. Abin da ake nufi a nan, ya ce ƙala sayyidi na Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala, Shehun Mushehu Tijjani ya ce annal fatha, ka sani fatahi, samun fatahi a halara, wal wusulu, da saduwa zuwa ga halarar, ila hadratin lahi ta'ala, zuwa ga halarar Allah, la yab'asuhum Allahu illa ala aidi ashabil iznil qasi. Shehu Tijjani ya ce wallahi Allah baya ba da su sai a hannun wanda suke da izinin keɓancacce. Wannan mukaddama in dai ba wannan izinin bane da shi, wallahi ba za ka samu fatahi ba, ji Shehu Tijjani, kuma ba za ka sadu da halar Allah tabaraka wa ta'ala ba. Yace wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace manzon Allah ya faɗa li Abi Juhaifata, ga Abi Juhaifa, salil ulama wa khalidul hukama wa washabil kubara alhadis, kubara alhadis. Yace manzon Allah ya ce salil ulama, ku tambayi malamai, wa khalidul hukama, ku yi cuɗanya da masu hikima, washabil kubara, Ku zauna ku abokanci manya. Ya ce abinda ake nufi al'ulama malamai ya dulluka ala shari'ati, za su shirya da kai akan shari'a, ya alwala, ya sarki, ya sauransu. Wal hukama masu hikima ya dulluka ala ɗariƙati, za su shirya da kai zuwa ga ɗariƙa. Wal kubara manya ya dulluka ala haƙiƙati, za su shirya da kai akan haƙiƙa, shine ma'arifa sanin Allah. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi hanyar wanda ya koma zuwa ga Allah. Wanda ya koma zuwa ga Allah, idan ka bi shi na za ka koma ga Allah. Ta bi sabila man anaba ilayya, ka bi wanda ya mai da lamarinsa zuwa gare ni dan kai ma ka dawo gare ni. Al'ayata wala tadullu, baya taɓa zama hujja, kar ya zama maka hujja ala mashikati kulli shekin, akan sheguntar kowane sheki, kasaratu alba'i, wai dan yana da yawan mabiya. Wannan ba shine shegunta. Yana da yawan jama'a suna taruwa su rufe shi su yi ta zikiri, a yi ta kaza. Ya ce ina kar wannan ya zama maka wai ita ce hujjar da za ka gane mutum shehi ne. Ya ce bari wala bi shiddati qawli, kar ya ruɗe ka iya maganarsa, jawo aya, rikito hadisai, bayani, ya ja diwanin nan ya fassara, ya ja wannan baiti. Fala yuhimannaka al-khutafa, wallahi masu iya magana kan su ruɗe ka. Ya ce ba wannan ne shehunta ba. Ya ce a sheku abin da ake nufi shehi a ɗariƙa nan tamu, huwallazi yu'allimuka shari'ata, shine wanda ya sanar da kai shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na farko kenan. Wai shiruka ɗariƙata, ya maka nuni zuwa ga ɗariƙa, faman sha'at takaza ila rabbihi sabila. Saboda Allah ya ce wanda ya so ya zo wajena, waye ba ya san zuwa wajensa? To yi shirka yi maka nuni. Wa yuhaqqiquka, ya haƙiƙantar da kai bil haqiqati, da haƙiƙa, ya narkar da kai, ya nuna maka ba kai ga daga inda kake kuma za ka koma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, daga wajen Allah muke, kuma wa inna mu ɗin nan ilaihi raji'un. To yanzu a hanya kake? Ai ka zo ka koma, ka zo ka koma, ba hanya kake wai ka baro yanzu baka isa ba, ka shiga uwa ke riƙe da kai nan? Ba ke riƙe da kai.
Na'am, kana can.
Ya ce to a sheku shehi huwa allazi ya'khudhu bi sirrika, shine wanda zai riƙe sirrinka. Sirrinka abinda nake ta tambayan ku kullum, in an ce ina kake, me za ka nuna? Ina gaya muku kanka, idanka, wane, to ina kai din kuma ina Ibrahim ɗin, shi Ibrahim ɗin ina yake?
Babu shi.
To shine surruka.
Na'am.
Shehi huwa allazi ya'khudhu sirruka, shehi shine wanda ya ɗau sirrinka, abinda ka gagara faɗan nan baka san shi ba, ya kama shi, wa yusiluhu, he ya sadar da sirrin fi sahati hahutun lahi, ya satar da shi zuwa ga farfajiyar hahutun Allah, huwal awwal kenan. Wayurmi, he jifa da ruhuka, ruhinka, fi buqati lahutun lahi, cikin bigire na lahutun Allah, al'akiru kenan. Wa qada aqaluka, he ya jagoranci hankalinka ila fana'i jabarutin lahi, ka ya karar da ita a cikin jabarutun Ubangiji. Wa basada qalbaka, he ya shimfiɗa zuciyarka fi bisaɗi malakutin lahi, a cikin malakutun Ubangiji. Wa haƙaƙaƙa, ya tabbatar binafsika da kanka fi Masar nasutun lahi, a cikin nasutun Allah. Fata arrafa tauhidul khas, anan he kasan tauhidi na kasawa, wa tauhidul af'ali, kasan tauhidin aiki, wa tauhidul asma'i, kasan tauhidin suna, wa tauhidin sifati, kasan tauhidin sufofi, wa tauhidin zati, kasan tauhidin zati. Wa ya duka ya kutsar da kai fi barzakil halataini, a cikin kadarko hali guda biyu, halatul fana'i, Kasan karewa, wa baƙa'i kasan ana nan, wa bainas sukuru kasan maye, wa sahau kasan awatsake, wa bainal qabli tsakanin dankewa, wal basdi da shimfiɗawa, wa bainal jam'i tsakanin haƙiƙa, wal farqi da shari'a, wa bainal jalali tsakanin jinya, wal jamali da lafiya, bil kamali cikin cika. Wa man lam yakun haluhu, duk wanda halinsa, wa ilmuhu da ilmansa, hakaza bai kasance haka ba, minal masha'iki daga cikin shehunai, fa huwa akuku ɗalibin fi ɗariƙatil ghairi. Duk wanda ba haka yake ba, ba shehi ba ne. Ɗalibi ne ɗan uwanka ɗan ɗariƙa, walau balaga ma balaga, ko ya kai inda ya kai a shekaru da alkyabba da gariya da riƙe sanda da yawan almajirai, wallahi ba shehi ba ne, muridi ne, ɗalibi ɗan uwanka. Wannan fa shine shehu ya ce maka malliku nafsaka wala takabbar. Na fahimci idan muka tafi da sikirorin shehu ba za ku fahimci karatu. Shi yasa ga ya kamata muna ɗaukan su, muna buɗe abin da fa ya rufe a ciki, abin da ake ji. Ka ji wanda zaka sayar wa kanka naka, zaka mallakar wa kan nasa ka ko? Ba kowa kawai zaka samu mai gariya mai fatiha da salatu bai ka ce ka wuta zaka tafi in kai wasa. To Allah ya taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haqq al-hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.